Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Gwamnatin jihar Zamfara ta bayar da umarnin buɗe wasu daga cikin kasuwannin mako-mako da aka rufe a jihar. 'Yan sanda sun kama tsigaggen kakakin majalisar dokokin jihar Filato a yau Litinin. 'Yan bindiga sun sace mutane sama da 100 a Kaduna yayin da suke tsaka da ibada a coci. An yi taron cika shekaru 5 da kafuwar mujallar Matashiya tare da yaye matasa waɗanda aka koya wa sana'o'in dogaro da kai kyauta. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Litinin 25 ga watan Rabi'u Awwal shekara ta 1443 bayan hijirar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan Nuwamba shekara ta 2021 miladiya. Ga cikakkun labaran. An yi taron cika shekaru 5 da kafuwar mujallar Matashiya tare da yaye matasa waɗanda suka koyi sana'o'in dogaro da kai kyauta. Taron da aka yi a ranar Lahadi wanda ya samu halartar da yawa daga cikin jama'a. A yayin taron an yi jimamin rasuwar Alhaji Aminu Adamu wanda ake wa laƙabi da Abba Boss a bisa rasuwarsa. Babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano Malam Abba Anwar shine ya jagoranci taron da aka yi. A cikin jawabinsa ya ja hankalin matasa don ganin sun dogara da kansu tare da saka jajircewa bisa tsari da manufa kyakkyawa. Ya ce hakan zai taimaka wajen sake rage rashin aikin yi da ake fama da shi, musamman ganin yadda gwamnatin Kano ke ƙoƙari don ganin an samar da aikin yi a tsakanin matasa.
Komai kake yi ya zama kana yin sa da manufa. Ga manufar abu, kana so ka cimma kaza, kana so ka zauna da ka tsaya da ƙafarka, kuma sannan kana so ka taimaka wa ainihin al'ummarka. To babban jan hankalin shine su wanda aka koya wa'annan sana'o'i daban-daban baya ga maganar aikin jarida, wato su dage da ƙoƙari da ƙwazo kamar yadda shi Abubakar ya yi. Sannan kuma yana da kyau su rinƙa tuntuɓar wanda suke sama da su domin ba su shawarwari akan abubuwan da ya kamata su yadda ya kamata su tafi da abubuwan da suke. Abu ne mai kyau gaskiya da aka yi, kuma in ka kula fuskar kowa tana murna, kowa ya ji daɗin yadda aka zo aka haɗu. Fatan Allah ya ƙara tallafa masa.
Abba Anwar ya ce gwamnatin Kano ta tallafa wa matasa kusan miliyan 1 domin dogaro da kansu a zango na farko na mulkin gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Wasu daga cikin matasan da suka amfana daga sana'o'in da aka koyar sun yi jawabin godiya tare da yabawa a bisa amfanar da suka yi.
Na koyi sana'ar ɗaukar hoto mai motsi da kuma hoto mara motsi. Gaskiya alhamdulillah na ji daɗi sosai, kuma ina ƙara gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Sannan babban burina insha Allahu ina so zan buɗe photography, wato ba wahala photography. Ana yi wa matashiya fata insha Allahu ba iya Najeriya ba, kamar yadda aka santa a duniya, kamar yadda aka san sauran gidajen jaridu a duniya, Allah yadda sai ta zama babbar mujalla a duniya, a ba alfaharin duniya gabaki ɗaya.
Alhamdulillah, ina ɗaya daga cikin ɗaliban mujallar Matashiya wanda muka koyi bidiyo mai ma'ana muka ɗauki hoto mai motsi. Alhamdulillah, muna sa ran za mu dogara da wannan sana'a da muka koya.
Allah ya ƙara annabi daraja. Shi kuma Malam Abubakar da ya taimake mu ya koya mana wannan sana'a, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya kai shi fiye da inda ba a tunani.
Taron ya samu halartar wakilcin shugaban hukumar zaɓe ta jihar Kano, manyan 'yan jarida da manyan 'yan kasuwa. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano Farfesa Riskuwa Arabu Shehu ya buƙaci matasa da su jajirce tare da jurewa ƙalubalen rayuwa don zama wasu a nan gaba. Farfesa Riskuwa ya bayyana haka ne a yayin taron yaye matasa 47 da aka koya wa sana'o'in dogaro da kai kyauta wanda aka yi a jiya Lahadi. Farfesa Riskuwa wanda ya samu wakilcin babban akanta a hukumar zaɓe Malam Hassan ya ce matasa wato sai matasa sun yi amfani da lokacinsu wajen aiki na gari kafin su zama wasu a cikin rayuwa.
Ba ku da lokacin da za ku yi bacci, ba ku da lokacin da za a je wasa ta rashin dalili.
Gaskiya yi sosai. Kyamara tana da kyau ba. Wannan wacce ce?
Lokaci yana zuwa kuma yana ƙarewa.
A ina wacce ce? Tecno ce ko?
Don haka ka yi amfani da lokacinka lokacin da kake da shi kana da rai da lafiya. Idan ba ka yi amfani da shi ba, zai zo ya wuce kuma ka koma kana da nasi. Don haka matasan da kun ka samu kanku a wannan lokaci, ya zama wajibinku ku dage ku nemi na kanku, ku ɗebe ma kanku takaici. Duk wanda kun ka gani ya zama wani abu, in kun ka bi silsilar tarihin shi, wallahi sai da ya wahala.
Riskuwa Rabu Shehu ya ƙara da cewa wannan ƙalubale ne ga matasa don ganin sun nemi na kansu ta hanyar dagewa domin ɗebewa kansu takaici. Taron da aka yi ranar Lahadi ya samu halartar mutane da dama, ciki har da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano, Malam Abba Anwar. Ƙungiyar Kiristoci a Kaduna ta ce 'yan bindiga sun sace mutane sama da 100 masu ibadar a coci ranar Lahadi. Shugaban ƙungiyar a Kaduna, Joseph Hayab, shine ya bayyana wa BBC hakan, ya ce an sace mutanen ne a cocin Emmanuel Baptist a jihar Kaduna. Ya ce mutanen da aka sace sun haura su 100, kuma 'yan bindigan sun fara harbe-harbe yayin da suka kutsa kai cikin cocin. Daga ɓangaren gwamnatin Kaduna kuwa, ta bayyana cewar tana kan tattara bayanai a dangane da harin da aka kai tare da tantance mutanen da aka sace a cocin kafin yin bayani a kai. Rahotanni sun nuna cewar an harbe mutum biyu a yayin da 'yan bindigan suka kai hari cocin a jiya Lahadi. 'Yan bindigan sun fara afkawa zuwa cocin yara ne, sannan suka juya zuwa cocin manya, a nan ne suka kwashe mutanen tare da tafiya da su maboya. A jihar Kaduna, 'yan bindiga sun kwashe ɗalibai a makarantar Baptist da ke Kaduna, kuma har yanzu akwai ragowar yara a hannunsu duk da cewar an saki sama da ɗalibai 100. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Zamfara ta bayar da umarnin buɗe wasu daga cikin kasuwannin mako-mako a jihar. Hakan na ƙunshe cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Ibrahim Dosara ya sanya wa hannu. Gwamnatin ta buɗe kasuwannin ne bayan shafe fiye da watanni 2 da suka kasance a rufe tare da ɗaukar wasu matakai don kawar da 'yan bindiga a jihar. An buɗe kasuwannin Gusau, Nasarawar Burkullu, Kasuwar Daji, Kasuwar Shinkafi da Kasuwar Ɗanjibka. Sai dai gwamnatin ta zayyana wasu dokoki na cin kasuwar bayan amincewa da buɗe su. Daga cikin dokokin akwai haramtawa mutane shiga kasuwannin da makami kamar bindiga ko kuma yin barazana da sunan ƙungiya ko wata hukuma ta daban. Gwamnatin jihar ta ce buɗe kasuwannin bai shafi ɓangaren dabbobi ba. Gwamnatin Zamfara ta rufe kasuwannin mako-mako a jihar da kuma hana siyar da mai a jarka ko galan da takaita siyar da shi a ababen hawa domin shawo kan matsalar tsaro a jihar. An yi kira ga matasa da su dage wajen riko da sana'a domin dogaro da kansu ta yadda za su zamto dattijai na gari. Shugaban kamfanin Mecca Medina Traveling Agency Alhaji Bello Mai Wada Abubakar ne ya yi wannan kira a yayin taron cika shekaru 5 da kafa mujallar Matashiya tare da yayin ɗalibai 47 da suka koyi sana'o'in dogaro da kai kyauta. Ya ce yana da kyau matasa su sake faɗaɗa tunaninsu don ganin sun amfanar da wasu matasan ta hanyar koyar da su sana'o'in da suka koya.
Tunda har Allah ya sa cikin matasa akwai mutumin da zai iya wannan tunanin, to a shi ya kamata in ya ba da ilimi, ya koya ma yara harkar jarida da harkar hoto da bidiyo da wani, to abin da ya kamata su yi, kar su tsaya a nan, su ci gaba da yi, su ma su bunƙasa, su samu rassuna ƙarƙashin su. Kuma duk wani matashi na gari so yake a ce masa nan gaba ya zama mai dattijo na gari. To kun tabbatar cewa ba za a taɓa samun dattijo na gari ba sai an samu matashi na gari. So me ake so matasa su riƙa yi? Tun matashi na duniya, tun matashi mai hankali mai tunani, abin da ake so ya yi shine ya yi tunanin to ya rayuwa ta za ta ƙare a gaba. Ya yi tunanin me zan yi in yi alfahari, ‘ya'yana su yi alfahari da ni, su ce ubana mutumin kirki ne ga abin da ya yi.
Alhaji Bello Mai Wada ya ƙara da cewa matasa za su iya amfani da tunaninsu wajen sauya tunanin sauran matasa da suka ɗauki wata hanya ta daban domin ɗora su akan hanyar koyar wato koyon sana'a domin samar da ci gaba. A yayin taron, mujallar Matashiya ta karrama wasu wato muhimman mutane waɗanda suka bayar da gudunmawa ta fuska daban-daban. Daga cikin waɗanda aka karrama akwai shugaban hukumar zaɓe ta jihar Kano Farfesa Riskuwa Arabu Shehu da Alhaji Bello Mai Wada Abubakar, sai Alhaji Nura Sharif Liman, Malam Sani Yakubu, Alhaji Wato Aliyu Yusuf, Alhaji Ado Muhammad da Alhaji Ismaila Abdullahi. Sauran su ne Honorable Ibrahim Rabi'u Tahir, sai kamfanin Tahir Investment da Sai Na Dawo Film Production da iyalan marigayi Alhaji Aminu Adamu Ababos. Guda cikin waɗanda aka karrama, Nura Sharif Liman, ya yi jan hankali ga matasa bayan kammala taron.
Wato kuma ba za ka san matakin menene wannan ɗin sana'a ba sai Allah ya kawo ka girma, ka yi aure, ka haɗa iyali, to daga nan za ka gane me amfanin sana'a. In short ma ba za ka iya haɗa iyali ɗin har ma ka wannan ba tare da sana'a ba. Saboda wanda ba shi da sana'a ba zai iya riƙe iyali ba, wanda kuma ba zai iya riƙe iyali ba kaga ma ba shi da abin da zai aure.
Wannan shine karo na huɗu da mujallar Matashiya ta yaye ɗalibai da suka koyi sana'o'in dogaro da kai kyauta. An yaye ɗalibai 47, sai waɗanda aka baiwa horo akan aikin jarida da rubutun Hausa mutane 19. Daga cikin sana'o'in akwai ɗaukar hoto mai motsi da mara motsi, kula da ingancin hoto, sai gyaran janareta da sauransu. Rundunar 'yan sandan jihar Filato ta kama tsigaggen kakakin majalisar dokokin jihar Abok Ayuba a yau Litinin. Kwamishinan 'yan sandan jihar Edward Ebuka ne ya jagoranci ayarin 'yan sanda tare da kama tsohon kakakin majalisar da misalin ƙarfe 3:15 na ranar yau. Hakan ya biyo bayan wata zanga-zanga da matasa suka yi a mazauran majalisar dokokin jihar a yau. Jami'an 'yan sanda sun harba hayaƙi mai saka hawaye domin tarwatsa masu zanga-zangar. Tuni aka kama kakakin majalisar da sauran 'yan majalisar 10 a jihar waɗanda suke goyon bayansa. Rundunar 'yan sandan ba ta ce komai a dangane da kama tsohon kakakin majalisar ba. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.